Yauwa, dalilin da ya sa na neme ku nan gurin, na ce mu haɗu da ku bakin titi. An ban wani kwangila ce ta rushe gidaje wadda Abba Gida Gida ya ban. Ya ce in zo in zaɓi gidajen da na san ba a yi su kan ƙa'ida ba. So na ku ne 'yan layin nan, kuma ku za ku bani haɗin kai. Duk wani gida wanda kuka san ɗan PDP ne ko ɗan APC ne, ku gaya man shi, za mu rushe shi. Komai kyan shi, komai girman shi, kuma ganimar ciki za mu kwashe. Gaskiya wannan shawarar taka ta yi, abokina. Wannan abin mun ji daɗin shi, kuma za mu baka haɗin kai 100%. Yauwa, akwai wani gida na nan, shi ma hilin gwamnati ne. Yauwa, yanzu ku je da anjima misalin ƙarfe 1 ku zo ku same ni nan daidai daidai bayan makaranta, zan sa in jira ku. Sai a sani ɗin gidajen da ya kamata a rushe. Yauwa, kun fito kenan, to shi kenan, mu shirya mu je. Duk wani gida da kuka san ba a yi shi kan ƙa'ida ba, ku gaya min, za mu rushe shi, ganimar ciki za mu kwashe. Daga nan ku kira abokanku zuwa ƙarfe 8 su kwashi ganima. Hello, ban jin abin da kake cewa sosai fa. Yauwa, yauwa, yanzu na fara ji. Ni an rushe min shagona Sabon Gari. Ba a fidda komai ba. Subhanallah. Su kuma an me suke ƙofar gidana? Wannan shine gidan da nake gaya maka, shi ma filin gwamnati ne. A rushe shi kawai, a rushe shi, kar a bar shi. Za ka zo gidana ka riƙa cewa filin gwamnati ne, kana nuna an rushe shi. Da kuɗi fa na sai gidan nan, za ka zo ka riƙa ma wannan abun su ko ku bar nan gurin ku kuma aikata. Yanzu yanzun nan duka sai na sa an kulle ku. Me ka ce? Ma'aikata kuma? To ai mu su suka sanya mu, tunda gwamnati ce ta sanya mu wannan aiki, ba ruwanmu. Ehe, kawai shawarar da zan baka, abokina, ita ce ka je ka kwashe kayanka kafin mu zo gurin nan, dan in dai muka zo sai mun rushe gidan nan, in gaya ma gaskiya. Kuma ƙarfe 8 kai sauri ka kwashe kayanka, in ba haka ba ma 'yan ganima za su kwashe.
Subhanallah.